Huɗubar mu tana magana, tana da take irin na ka ji tsoron zalunci. Kana talaka ko kana mai mulki, kana ofisa ko kana mai mulki, shugaban ƙasa kake, a gwamna kake, ɗan majalisa kake, malami kake, ko ma wane ne, ka ji tsoron zalunci. Zalunci yana samar da illa a cikin rayuwa ta duniya da kuma lahira. Wannan shine taken wato huɗubar. Kowa ya tsori zalunci, domin zalunci shi yake ɗage zaman lafiya a ƙasa. Allah Tabaraka wa ta'ala, idan duk mutane suka zama kowa zalunci ne a zuciyarsa, yakan ɗauke musu zaman lafiya, ya kawo musu bala'o'i iri daban-daban. Saboda dama ya ce, "Innama baghayukum ala anfusikum", zaluncin ku duk akan ku zai ƙare, ni bai zuwa gona, in ji Allah. Wanda ko yayi sama zan tarwatsa shi, kuma zai shafi kowa. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Ƙarshe mai kyawu yana ga waɗanda suka ji tsoron Allah ne. Babu shishigi da ta'addanci sai waɗanda suka zamanto azzalumai. Muna shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah guda ɗaya, wanda bai da abokin tarayya, abin bautar na farko kuma abin bautar na ƙarshe. Muna shaidawa lalle Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne, wanda ya kira zuwa ga addini tsayayye dawwamamme, wanda ya shiryar zuwa ga hanya wacce take madaidaiciya. Tsira da aminci su tabbata ga wannan manzo tare da alayensa da sahabbansa gaba ɗaya, tare da sallamawa gaba ɗaya. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku muminai, domin babu rabauta a wannan duniya kuma babu tsira a lahira face sai da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Ubangiji yana cewa waɗanda duk suka ji tsoro na, zan sanya musu mafita a cikin dukkan al'amuransu. Sannan duka waɗanda suka dogara gare ni, zan azurta su ta inda ba sa tsammani. Allah mai kaiwa ne matuƙa cikin al'amarinsa. Bayan haka, ya ku muminai, lalle zalunci, wato da ɗagawa da ƙetare iyaka da cin zali, zunubi ne wanda yake mai girman gaske, kuma shi ne sababi na kowane irin sharri da ka sani a bayan ƙasa, kuma shi ne sanadi na kowace irin ɓarna da take faruwa a bayan ƙasa. Sannan kuma zalunci shi ne sanadi na kowane irin bala'i wanda ke samun al'umma. Sannan zalunci shi ne dukkan sababi na kowace irin uquba wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa mutane dan ramuwar gayya da suka yi saboda aikata aikin zunuban da suka aikata da zaluncin da suka yi. Sannan zalunci shine maɓuɓɓugar dukkan wani ta'addanci da duk wani abu da zai fito. Sannan zalunci shine maɓuɓɓuga na dukkan halakuwar al'umma, saboda zalunci, adalci idan ya kau, komai zai iya faruwa. Sannan zalunci shine masdar, maɓuɓɓuga na sharri. Sannan zalunci shine maɓuɓɓuga na dukkan munanan ayyuka. Daga zalunci ne sarƙar ɗaure mutane take fitowa, sarƙar ɗaure arziki da talauci da dukkan abubuwan da ka sani. Duk lokacin da zalunci ya watsu a cikin ƙasa, da babu shakka wannan ƙasar hadirin gushewarta ya ɗauro, saura da ya sauka. Sannan tufafinta na mutunci kuma duk za su watse. Da zalunci ne Allah yake halakar da gidaje. Da zalunci ne Allah yake halakar da ƙasa, ya kawo faɗace-faɗace da fitintinu iri daban-daban. Da zalunci ne Allah yake ɗaiɗai da garuruwa. Da shi ne kuma Allah yake saukar da fushinsa mabuwayi maɗaukaki mai ƙarfin karyawa, shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ba da labari a cikin Alƙur'ani yana cewa waccan alƙaryar da muka ba ku labari, mun halaka su ne lokacin da suka yi zalunci. Sannan ya sake faɗi a wata aya cikin Alƙur'ani yana cewa haka nan kamun Ubangijinka yake idan ya kama alƙarya tana azzaluma, domin kamun Allah mai raɗaɗi ne kuma mai tsanani. Ya sake faɗi a cikin wata ayar yana cewa da yawa alƙaryu mun halaka su saboda zaluncin da mutanensu suka yi. Sannan ya sake faɗi yana cewa da yawa alƙaryu mun halakar da su a lokacin da ya zamanto alƙaryun mutanenta sun zama azzalumai, kowa zalunci yake yi, sai muka halakar da su, muka mai da katangun saman garin ya dawo ƙasa, rijiyoyinsu da sauran abubuwa da suke amfani da su muka wofantar da su, babu masu shan ruwa, babu masu amfana, duk mun halakar da su. Ya ku muminai, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala ya kore zalunci daga karan kansa. Allah mabuwayi da ɗaukaka yana cewa Ubangijinka bai zamanto mai zalunci ba ga bayi. Ya sake faɗi a wata ayar yana cewa Ubangijinka baya zaluntar kowa.
Ya sake faɗa a wata ayar, Allah yana cewa lalle Allah ba zai zalunci kowa ba daidai da misalin ƙwayar zarra. Sannan Ubangijinka baya nufin zalunci wato da kowa. Sannan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi yana cewa na haramta zalunci a karan kaina. Ya zo a cikin hadisi na ƙudusi wanda Abi Zarrin ya ruwaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah ya faɗa cikin abin da annabi ya ruwaito daga Ubangijinsa mai maɗaukaki mai albarka, yana cewa ya ku bayina, na haramta zalunci a kaina, sannan na sanya shi abun haramtawa a tsakaninku, kada ku yi zalunci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanar da bayinsa a cikin wannan hadisi mai girma cewa ya haramta ma kansa zalunci kafin ya sanya haramcin a tsakanin bayinsa. Manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya yi shela cewa zalunci haramun ne a mafi mafi yawan guraren da annabi ya samu taron al'umma. A mafi tsayuwa mafi girma ita ce a cikin hudubarsa wadda ya yi ta a ranar Arfa, yana cewa ku saurara, jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a kanku. Kada ka ci dukiyar wani, kada ka zubar da jinin wani, kada ka taɓa mutuncin wani, duk waɗannan haramun ne. Manzon Allah ya ce kamar haramcin yau ɗin nan naku, a cikin wannan watan naku, a cikin wannan garin naku. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku mutane ku ji tsoron zalunci, domin shi zalunci duhu ne ranar tashin alkiyama. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin abin da aka Imam Muslim ya ruwaito da waninsa, yana cewa musulmi ɗan uwan musulmi ne, baya zaluntarsa, baya taɓar da shi, baya tozarta shi ko wulaƙanta shi. Babu shakka Allah ya yi wa'adi na azaba akan jagorori azzalumai waɗanda suke zaluntar mutane kuma suke zaluntar iyalan mutane. Allah ya faɗa wanda ambatonsa ya bayyana, yana cewa kada waɗanda suka yi zalunci su yi tsammanin Allah ya rafkana daga abin da suke aikatawa azzalumai. Lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala maɗaukaki yana nan a madakata yana jiran azzalumai da suka zalunci al'umma. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari har yanzu daga hadisi na Abu Musa al-Ash'ari, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle Allah yana jimkiri akan wani azzalumi har sai ya kama shi, idan ya kama shi kuma ba zai kubce ba. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karanta wannan aya yana cewa hakanan kamun Ubangijinka yake idan ya kama alƙarya alhali ita azzaluma ce ko mutanenta azzalumai ne, domin lalle kamun Allah mai tsanani ne kuma mai raɗaɗi. Hakika Allah ya la'anci waɗanda suke azzalumai. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa ku saurara, la'anar Allah ta tabbata akan waɗanda suke azzalumai. Ya kuma ba da labari, tsarki ya tabbata gare shi, shi Allah, cewa yana fushi da waɗanda suke azzalumai, bai ƙaunarsu. Ya faɗi cikin Alƙur'ani yana cewa lalle Allah baya son azzalumai. Ya ku bayin Allah, zalunci yana daga cikin mafi girman sababi da ke ɗauke zaman lafiya a ƙasa, yakan kawo rashin zaman lafiya. Idan kowa ya sa zalunci a gabansa, kowa yana son ya yi zalunci, mai mulki yana zaluntar na ƙasa, na ƙasan ma yana zaluntar na ƙasa, kowa yana son ya zalunci wanda ya fi ɗan uwansa, to babu shakka wannan yana daga cikin sababi babba wanda Allah yake ɗauke zaman lafiya a wannan ƙasar, ya kuma gusar da samun nutsuwa a cikin zukatan ɗaiɗaiku da al'umma ɗin gaba ɗaya. Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa lalle waɗanda suka yi imani ba su cuɗanya imaninsu ba wato da shirka ko zalunci, waɗannan su ne suke cikin aminci kuma su ne waɗanda suke shiryayyu. Kowa gwargwadon a ɗaiɗaikunmu da yadda kuma muke dukkanmu, kowa gwargwadon yadda zaluncinsa yake da yadda yake ji a zuciyarsa ta yi zalunci, haka gwargwadon abin da Allah yake ɗauke masa na zaman lafiya da nutsuwa a cikin zuciyarsa. Sakamakon aiki, duk wani sakamako yana daga dangin aikin da ka aikata ne.
Ubangijinka tabaraka wa ta'ala ya ce Ubangijinka ba azzalumi ba ne ga bayi. Ya ku muminai, Allah yana cewa ku ji tsoron zalunci, domin annabinku mai gaskiya abin gaskatawa ya ba da labari, ya ce duniya a ƙarshen zamani za ta cika da zalunci da ha'inci. Gashi nan kuma mun shaida gaskiyar annabi da ya ba da labari. Yanzu duniya ta cika da zalunci, kowa yana gani. Ya ce idan zalunci ya watsu ya fantsama a tsakanin mutane, musamman zalunci akan zubar da jini, musamman zalunci akan kuɗi, akan dukiyar mutane, musamman zalunci akan dukiyarsu, musamman zalunci akan mutuncinsu, Allah ya ce zan ɗauki aminci a cikinku, zan kuma kawo rashin zaman lafiya. Da yawa muna gani wani iyalansa yake cuta, matarsa yake cuta da 'ya'yansa a cikin gida, shine azzalumin kuma shine jagoran gidan. Wasu kuma a bisa karan kansu suke zaluntar kansu da kansu. Wasu kuwa sun zalunci 'ya'yansu ne ta wajen nuna bambanci. Wasu sun zalunci matansu. Da yawa 'yan kasuwa sun yi ha'inci, suka yi dalas, ma'ana suka kawo sha'inci da gishu akan kayan kasuwancinsu don su zalunci mutane su samu kuɗi. Da yawa waɗanda aikinsu a gwamnatance suke zama azzalumai su cuci al'umma. Da yawa waɗanda suke jagorori ko shugabannin ƙasa ko kuma shugabannin jihohi ko waɗanda suka samu dama ta shugabanci akan mutane, suka watsar da littafin Allah a bayan bayansu, suka yi hukunci da abin da Allah bai yi saukar ba, suka ƙago ma kansu dokoki na son zuciya waɗanda su suke da buƙatar waɗannan saboda dokokin su mara musu baya. Ba su yi adalci ba akan waɗanda talakawan da suke mulki a kansu, ba su raba dukiyar ƙasa a bisa daidai ba, ba su yi tafiya da tare da mutane akan daidaito ba. Waɗannan su ma sun yi zalunci, don haka ƙasa dole ta samu rashin zaman lafiya. Da yawa wasu kuma abin da suke yi shi da sun saki harshensu a kafafen intanet, ba su da aiki sai zagin mutane, sai cin mutuncin mutane, sai yin ƙarya, sai ƙazafi, sai ɓata al'amura na mutane. Su kuma ta nan zaluncinsu yake. Hatta wasu ba sa kurkure bakinsu idan gari ya waye sai sun ci naman mutane. Wani daga ya farka zagin mutane zai fara a kafar yatsa labarai ko kuma a wayarsa ya rubuta, ya ci mutunci, ya keta mutuncin mutane, ya ci mutuncin masu mutunci, ya koma kuma ya zauna. Da yawa wasu sun wulakantar da jinin mutane, suna ganin sa ba komai ba idan sun kashe ɗan adam. Da yawa, da yawa, da yawa barna iri daban-daban na zalunci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mafi yawan mutane a bayan ƙasa bata suke kuma batar da mutane suke. Ya ku bayan Allah, kowa ya riskar da al'amarin da Allah ya wajabta masa kafin lokacinsa ya ƙure, domin numfashi zarewa ake kuma ƙarewa yake, ba ƙaruwa yake ba. Babu wani abu illa wani ɗan lokaci, wani ɗan minti ɗaya da zai zo sai ka samu kanka kawai cikin kabari. Daga nan kuma Allah ya tada kai ya fitar da abin da ke cikin ƙirjinka. A lokacin da Allah ke tattara masu husuma da jayayya da kai saboda irin zaluncin da ka musu, ka zalunce su a gona, ka zalunce su a ofis, ka zalunce su a kasuwa, ka zalunce su a mulki, ka zalunce su a komai. A wannan lokacin Allah zai taro duk masu jayayya da kai, kowa ya kawo ƙararsa wajen Ubangiji. Allah ya ce zan yi hukunci ga wanda ya zalunci in ba ma wanda aka zalunta haƙƙinsa. Tun kafin lokaci ya ƙure, yi ƙoƙari ka tuba ka koma zuwa ga Allah. Kai azzalumi da kake zaluncin mutane, kafin ranar da za ta zo babu dirhami, babu dinar, babu naira, babu dala, babu duk wani kuɗi da ka sani. Ya zo daga hadisin Aba Huraira, manzon tsira sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk wanda a hannunsa akwai zaluntar mutane da ya yi na ɗan uwansa, ko mutuncin ɗan uwansa, ko jinin ɗan uwansa ya zubar, ko ya zalunci ɗan uwansa da wani abu, ya yi ƙoƙari ya nemi halalci daga wancan mutumin ya yafe masa tun kafin ranar da za a zo babu naira, babu dala, babu dirhami, babu dinar. Sai dai idan ya kasance yana da aiki nagari, a ɗiba a biya waɗanda ya zalunta daga ayyukansa nagari. Idan ya kasance ba shi da ayyuka nagari, sai a ɗebo munanan ayyukan waɗanda ya zalunta a jibga masa, sannan manzon Allah ya ce sai a harba shi cikin wuta. Allah ka tsare. Ya ku muminai, wani abu daban wanda yake na zalunci har yanzu shine Abinda bawa yake zaluntar kansa da kansa ta yadda zai je ya aikata sabo. Ka ji tsoron Allah, ka yaye tsiraici, ka yi zina. Ka ji tsoron Allah, ka buɗe bakinka ka zuba giya. Ka ji tsoron Allah, ka kama hannunka ka rubuta ƙarya. Ka ji tsoron Allah, ka riƙe harshenka daga barin yin ƙarya. Ka ji tsoron Allah, ka bar munanan ayyuka. Dukkan wani zunubi da ka sani da kurakurai wadda ka aikata, ya kai bawan Allah, zalunci ne wadda kai ka zalunci kanka da kanka, kuma zaluncin a kanka zai ƙare. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa wanda duk ya tsallaka iyakata yayi ta'addanci, to waɗannan su ne azzalumai, in ji Allah. Da yawa Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, yana ambaton masu sabo, yana ambaton masu zunubi, yana ambaton azzalumai, yana cewa fa ban zalunce ku da komai ba, ku ne kuka zalunci kanku da kanku. Don haka duk ɗan adam ɗin da ya aikata zunubi, kansa ya aikata ma. Duk wani zunubi da mai sabo yana aikata shi ne a karan kansa, domin shi zai ɗauki nauyin wannan zunubin. Yana bijiro da kansa ne ga Allah, yana cewa Allah, gani na cancanci azaba, na cancanci uquba, shi yasa na zai shi yasa ne zalunci, shi yasa ne aikin zunubi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi, wadda Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi, Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisi daga Suleiman bin Amru al-Ahwas, yake cewa daga babansa, yace na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, a hajjin bankwana yana cewa: ku saurara ya ku al'umma, ba wani mai laifi da zai aikata laifi, babu wani azzalumi da zai aikata zalunci, babu wani mai cin mutuncin wani da zai aikata cin mutunci, babu wani mai zubar da jinin wani da zai zubar da jinin wani, face a karan kansa yake yi, domin shi zai ɗauki wannan. Sauƙaƙa ma kanka ya kai bawan Allah, ka sauƙaƙa ma kanka ya kai bawan Allah daga zaluntar kanka da kanka ta hanyar sadar da umarnin Ubangijinka, ta hanyar barin abin da Ubangiji ya hana ka, ta yin tuba zuwa ga Allah, ta komawa ga aikata aikin da da baka aikata ba mai kyau, da barin kuma munanan ayyuka da ka aikata a baya. Ya ku muminai, lalle fa ku sani Allah, tsarki ya tabbata gare shi, ya hana zalunci a cikin dukkan surorin zalunci, kowace irin fiska ce, in dai zalunci na Allah ya haramta shi. Kuma Allah ya yi umarni da a yaƙi azzalumi, a kuma ɗauke zaluncinsa daga gan waɗanda yake zalunta. Lalle Allah ya aiko manzanninsa, ya saukar da littattafansa domin tsayar da adalci a bayan ƙasa da kuma ɗauke zalunci a bayan ƙasa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya faɗa yana cewa hakikatan mun aiko da manzanninmu da hujjoji mabayyana, mun saukar da littafi tare da su da mizani domin al'umma ta tsaya a bisa adalci, domin adalci shine tushe na zaman lafiyan al'umma. Idan muka bar azzalumi yana zalunci ba a kame hannunsa ba, wannan kuma aiki ne na hukuma, aiki ne na hukuma wadda duk ya bayyana zaluncinsa ya bayyana, to lalle hukuma ta kama shi. Manzon Allah ya ce idan ba a hukunta shi ba, ba a hana shi ba, to mun saba ma Allah kuma mun saba ma duk abin da manzannin Allah suka zo da shi. Saboda haka idan mun saba ma Allah kuma muka saba ma abin da manzannin Allah suka zo da shi, to babu shakka Allah ya yi alkawarin zai saukar da uquba wadda za ta game mu, kuma ya yi alkawarin zai saukar da jarrabawa magaggauciya. Yanzu muna gani abin da yake faruwa kenan, azzalumai suna zalunci ba a hukunta su. Saboda haka Allah ya game mu da musifar gaba ɗaya. Ya zo daga cikin hadisin Abubakar Siddiq yana cewa ya ku mutane, kuna karanta wannan aya cewa ya ku masu imani, kowa ya ta kansa, wadda ya bata ba zai cutar da ku ba matuƙar kun shirya. Sai ya ce na ji manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata yana ya wato tsira da amincin Allah tabbata gare shi, yana cewa lallai mutane idan suka ga azzalumi, hukuma kenan, idan hukuma ta ga azzalumi bata kama shi ta riƙe hannunsa ta hukunta shi ba, to mun yi kusa, in ji manzon Allah, Allah zai gama mu da bala'i wanda kowa ba zai fita ba. Kuma yanzu muna ciki. Wannan ita ce gaskiyar magana. Abu Dauda ya fitar da wannan hadisi. Shi yasa yake cewa kame azzalumi da ɗauke zalunci da musu akan azzalumi, a nuna masa ba daidai bane, a hukunta shi yadda doka ta tanada, wajibi ne akan kowace gwamnati. Wajibi ne akan kowace gwamnati ta hana barna, wajibi ne ta hana zalunci. Duk azzalumi idan an same shi a kama shi, a hukunta shi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku taimaki dan uwanku yana azzalumi ko kuma an zalunce shi.
Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, wadda aka zalunta kam mun san taimakon da za mu masa, amma wadda ya zalunci wani taimako za mu masa? Manzon Allah ya ce ku karya hannunsa. Wato shi dai a kame shi, a hukunta shi da yadda hukuma, da yadda hukunci ya dace da shi. Ya ku musulmai, ku tsaya da wajibi da Allah ya wajabta a kanku wajen taimakon addininku da 'yan uwanku. Wannan kuwa zai iya faruwa ta hanyoyi daban-daban. Mafita ta farko a cikin wannan fitina da ake ciki, da halin da muke ciki na rayuwa, da kuncin rayuwa, da kashe-kashe, da kidnappers, da zubar da jini, da munanan abubuwa da ake gani, da karyewar tattalin arziki, da duk musifar da ta samu al'umma, mafita ta farko shi ta ce tuba daga dukkan zunubai. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayanku, zan ba ku rabo. Dukkan abin da yake faruwa akan wannan al'umma tamu daga abin da hannayenmu ne ya aikata. Ma Allah tabaraka wa ta'ala ce ina ma yafe muku da yawa. Ubangiji ya faɗa cikin Alƙur'ani yana cewa duk abin da ya same ku na daga musifa, daga abin da hannunku ya aikata ne, kuma sannan ina yafiya a mafi yawa. Tuba zuwa ga Allah suna daga cikin manya-manyan sabubban da suke ɗauke zaluncin azzalumai. Tuba daga zunubai da ake aikatawa suna daga cikin manya-manyan zunubai da Allah ke kame hannun waɗanda suke azzalumai masu zubar da jini. Tuba zuwa ga Allah yana daga cikin manya-manyan sabubba da suke sa kawar da tasalluɗi na wato 'yan ta'adda akan al'umma. Ibnul Qayyim yana cewa, Allah ya masa rahama, yana cewa babu wani abu ga bawa lokacin da aka zalunce shi ko aka cutar da shi ko aka samu tasalluɗin azzalumi a kansa, babu wani abun da ya fi masa amfani a gare shi kamar ya koma zuwa ga Allah ya tuba ya kuma roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abu na biyu, miƙa hannun taimako ga waɗanda suke mabukata, waɗanda aka cutar da su. Allah yana farin ciki idan an cuci wasu kuka taimake su, sai Allah ya yaye muku musifar da kuke ciki. Sawa'un wadda aka cuta ɗin nan a taimake shi na kusa da kai ne ko na nesa da kai ne, danginka ne ko ba danginka ba ne, wannan dukkan hali da zai yi ka miƙa taimako ga waɗannan, ya kamata ka miƙa musu taimako, sawa'un na dukiya ne ko na abinci ne ko na sutura ne ko kuma na wani abu da suke da buƙatar taimako. Da dama daga cikinmu suna rayuwa cikin wadata, kuma suna rayuwa cikin rayuwa mai daɗi, waɗanda suka shiga cikin bala'i. Wannan yana daga cikin wajibi masu hali su taimaki waɗanda ba su da shi, domin ta wannan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala yana toshe wa mutane bala'o'i iri daban-daban. Ku sani ya ku bayin Allah, yin sadaka tana kawar da fushin Ubangiji akan mutane, tana saukar da zaman lafiya, tana sa aminci a cikin al'umma, tana kare mummunar mutuwa. Na hane ka da yawan yin rowa, ya kai mai mawadaci, domin duk wanda ya rowa to ya yi makansa ne rowa, domin Allah ba zai bashi ladan sadakar ba saboda shi ma ya yi makansa rowa. Idan ranka ta zamanto tana kwaɗayin kai sadaka amma baka da abin da za ka iya ba ma 'yan uwanka, Allah ya shiryar da kai, amma ai baka rasa harshen yi musu addu'a ba ko? Saboda haka za ka iya yi musu addu'a da fata ta alheri. Saki harshen ka ka roƙi Allah, ka ce Allah ya yi musu, ka yi musu addu'a ta gari, ka nemi Allah ya ɗaga su daga irin halin da suke ciki, ka nemi kuma Allah ya ƙasƙantar da waɗanda suke azabtar da su. Ku roƙi Allah ya ku muminai ga 'yan uwanku musulmai waɗanda aka zalunta a cikin addininsu ko a cikin rayuwa, domin addu'ar wanda aka zalunta Allah yana karɓanta, kamar yadda ya zo daga hadisin ɗan Abbas, manzon tsira sallallahu alaihi wa sallama lokacin da ya aikata Mu'azu bin Jabal zuwa ƙasar Yaman, yana ce masa ka ji tsoron addu'ar wadda aka zalunta, domin ita addu'ar tsakanin ba ta da hijabi tsakaninta da shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kai tsira a bisa manzanka sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa kamar yadda kai a bisa Annabi Ibrahim da alayensa. Ya Allah kai albarka ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama tare da alayensa kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim da alayensa, domin kai abin yabo ne kuma abin jinjina. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Allah ka buwayar da musulunci da musulmai. Ya Allah ka yi albarka a gare mu. Ya Allah ka yi albarka cikin iliminmu. Ya Allah ka yi albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah ka yi albarka cikin kasuwanninmu. Ya Allah ka yi albarka cikin gonakanmu. Ya Allah ka yi albarka a jiharmu. Ya Allah ka yi albarka cikin rayuwarmu. Ya Allah ka saukar da aminci da zaman lafiya a kanmu ya Ubangijin talikai. Ya Allah ka sanya wannan gari ya zamanto amintacce abin amintaswa.
Da sauran dukkan garuruwa gaba ɗaya. Ya Allah Ubangiji, kai muwafaka ga jagora. Ya Allah, kai musu muwafaka ga jagorori ga abin da kai kake so ka yarda da shi. Ya Allah Ubangiji, kai riko da hannayensu. Allah, muna roƙonka kai musu tilas su yi adalci. Ya Allah, kai riko da harsunansu, kai riko da kwakwalensu zuwa ga aikata aikin alheri akan al'ummarka, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a bisa jihar Gombe a keɓance da kuma Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da zaman lafiya da aminci a jihar Gombe a keɓance da kuma sauran Najeriya gaba ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka ka saukar da aminci da zaman lafiya a jihar Gombe a keɓance, sannan kuma da sauran Najeriya gaba ɗaya. Ubangiji, ya rayayye dawwamamme, ya tsayayye wanda yake amsawa, Ubangiji, ka amsa wannan addu'a, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, muna roƙonka ka canza tsoron da muke da shi ya dawo aminci. Ya Allah, ka canza tsoron da muke ciki ya dawo aminci. Ya Allah, ka canza tsoron da muke ciki ya dawo aminci, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, ka gaggauta samar da mafita a arewacin Najeriya. Ya Allah, ka gaggauta samar da mafita a arewacin Najeriya. Ya Allah, ka gaggauta samar da mafita a arewacin Najeriya, ya Ubangijin talikai. Ya Allah, ka mayar da makircin masu makirci idan suna yi. Ya Allah, ka mayar da makircin masu makirci. Ya Allah, ka mayar da ha'incin masu ha'inci. Allah, ka tsare wannan ƙasa daga abokan gaba a kowane lokaci da kuma kowane lokaci. Ya Allah, ka mayar da digadigan su zamanto abin ba da labari. Ya Allah, kada ka mayar da su su zamanto ababen taimakawa daga wajenka. Ubangiji, ka girgizar da su. Ya Allah, ka rusa su. Ya Allah, ka ɗaiɗaitar da su. Ya Allah, kada ka bar da ko ɗaya daga cikinsu. Ya Allah, ka sanya faɗan ya koma a tsakaninsu. Ya Allah, kai ne mai tilastawa, kai ne mai azabtarwa. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu da tsaronka. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare mu da tsaronka. Ya Allah, ka tsare wannan gari, ya rayayye, ya dawwamamme, ya tsayayye. Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, ka ba mu abu mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu abu mai kyau a lahira, ka tseratar da mu azabar wuta. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum, yarhamukumullahu wa iyyakum.